أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, a bayan tsawon lokaci wato da muka samu a wannan wato majmu'a ta mai tarin albarka, ba mu samu muka leko ba ci gaba da karatunmu a wannan littafi na ɗan Ashiru, duba da yanayi uzurruka da aka shiga da kuma shigartuwa dai kawai za a ce da abubuwa na rayuwa. To abubuwan ne sai a hankali za mu ce, kuma yanzu ba ma san ma inda muka kwana. To a taƙaice dai insha Allah subhanahu wata'ala za mu dawo daga farko saboda abin ya tafi yadda ya kamata insha Allah. Kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa zuciyarmu ba tare da gajiyawa ba, a har mu sauke shi mu sa wani ma kuma daban in Allah ya yarda. A gurguje za mu shiga cikin littafi na wannan babban malami al'imam wato Ibn Rushd, wanda aka fi sani al'imam Ibn Rushd, duk da guda biyu ne. Akwai al-Hafid wancan mai Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, al-Bayan wa Tahsil da sauransu. Sannan kuma akwai wannan shi wancan ana ce mishi Ibn Rushd wato al-Hafid, shi wancan kenan. Shi kuma wannan ana ce mai Ibn Rushd al-Jidd. Da haka kenan shi wannan cikakken sunansa Abdurrahman Ibn Rushd al-Jidd wato ar-Ruqa'i. Insha Allah subhanahu wa ta'ala dukan su ko Malikawa ne. To alhamdulillah, za mu fara da wannan manzuma tasa takaitacciya a wanda ya mana ita mulakhasan domin ya fahimtar da mu lamari na addini, yadda za mu gyara aƙidar mu ta addinin musulunci kanta. Domin gyara aƙida wato tauhidi shine shugaba, shine babban abin da zai kai mutum zuwa ga Allah. Bayan ya karantar da mu tauhidi, kuma ya karantar da mu tun daga farkon yadda za a shiga ban ɗaki, a yi tsarki, a yi alwala, ya ake sallah, azumi, zakka, aikin haji da dai sauran abubuwa na addini wanda ba za a rasa ba. A gurguje, al-Imam rahimahullah yake cewa da mu: Bismillahir rahmanir rahim. يقول وتقال الفقيه عابد الرحمن، عابد الرحمن، من بعد بسم الله ذي الإحسان، الحمد لله العظيم الخالق البارئ من غير شكل سابق، نحمده جل على الآلاء بحمد من في الأرض والسماء، لأنه الموصوف بالمحامد، رب لكل ناطق وجامد. واعلم هداك الله بالسداد بأنه فرض على العباد أن يعلموا بالقلب واللسان في حالة السر وفي الإعلان. إزوا كرشي. الإمام رحمه الله يتدمو: قال الفقيه عابد الرحمن. عابد الرحمن wato mai bautar Ubangiji subhanahu wataala, abid, mai yawan bauta. Ƙala ya faɗa alfaqihu wanda yake mallami ne wajen ɓangaren fiqihu, sunansa Abdurrahman. To sai ya kawo da ainihin wato abin da ya ce Abidur Rahman. To da haka malam yana magana da karan kansa, ma'ana shi da kansa yana faɗa. Ƙala ya faɗa shiwa a Abidur Rahman, ma'ana Abdurrahman kenan. Alfaqih wanda yake mallamin fiqhu, masanin fiqhu, min ba'di bismillah, ya ce bayan ainihin wato farawa da sunan Allah, tun da riga ya sa bismillah tun daga farko, kuma ko da ma bai rubuta ta ba, ma'ana tun da ya ce min ba'di bismillah iya nufin kenan ya gabatar da Allah dai kafin ya fara komai. Wanne ne Ubangiji? Yace zil ihsani, shine ma'abocin kyautatawa. Ma'ana bayan na fara da sunan Ubangiji wanda yake shine zil ihsan, ma'abocin kyautatawa, to da farko ma dai alhamdulillah ina dai yabo da godiya wato ga shi Allah subhanahu wata'ala. Na'am, mala ya ce alhamdulillah, yabo da kuma godiya su tabbata wa Allah subhanahu wata'ala al'azim, wanda yake shine mai girma. Faɗin Allah ta'ala cikin Qur'ani ga yanan: wa huwa al-aliyyul azim. Yace al-khaliq, wanda shi al-azim wannan.
Allah subhanahu wataala mai girma shine al-khaliq, shine mahalicin komi. Duk abin da gani a cikin duniya to Allah ne ya halicce shi. Komi da ka gani a duniya, wato naƙiƙi ne ko jamidi ne, to dukansa halitta ce ta Allah subhanahu wata'ala. Wanda kuma shi Allah nan albari'u shine makagin komi, ma'ana komin tun kafin, wato ma'ana dai a taƙaice Allah subhanahu wata'ala shine makagin shi tunda da babu shi. Abin da da babu shi aka yi shi, kuma aka wani shine fara yin sa, to shine ke cewa bari'u, ma'ana wanda ya kagi abin. To shi kuma Allah subhanahu wata'ala laysa kamithlihi shay. To da kamar ya ce shi Allah albari'u shine wato a wanda ya faru komai, shine farko kuma wanda ya faru komai lokacin babu komai. Da yayi komai ya yi shi ne min ghairi shaklin, ba tare da wata kama ba sabiqi wanda ta gabata. Yanzu mutum ɗan adam zai iya zuwa ya ce bari in yi wani abu, ko in buga in kirkira mota, ko in yi wani abu. To amma kafin sa akwai wani wanda ya yi, sai ya kwaikwaya ce yayi, kwaikwaya ce yayi, ya kwaikwaye shi ne. Kila ya ga wani ya yi mota, ko ya ga wani ya yi jirgi, ko kaga wani ya je ya yi karatu, kace bari zai yi karatu. To wannan zuwan da kai akwai wanda suka riga ka. To da haka malam sai sauri yake da kai. To shi ba Allah albari'u shine makagin komai tun kafin, wato min gairi shaklin, ba tare da wani kama ba sabiqin da ta gabata, balle a ce Allah ya ga wani ne yayi sai ya kwaikwaye shi. Da haka halittar mu da yayi da sauran dukkanin ababen halitta, mutane, mala'iku, aljannu, itace, duwatsi, menene, komi da komi Allah ya yi ne ba tare da wani ya riga shi ba, balle a ce ya kwaikwayi wani. Ya yi shi ne bisa ganin damarsa da kuma isarsa. Allahu akbar. A mala ya ce nahmaduhu, muna dai ƙara gode masa, jalla, shi Ubangiji maɗaukaki mai girma kenan, a alal ala, a bisa ni'imomi da ya yi mana. Imana Allah yana cewa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Da haka dan uwa ko ƴar uwa duk mai sauraro, in Allah ya baka lafiya, kai ko ba komi ko baka da lafiya, ka tuna kafi wani. Allah ya ma ni'ima babba, sai ga mutum ya ce ni kaman ko Allah baya so na dan talauci ya mai yawa, wai talauci ko wani abu. Idan ka je asibiti sai ga wani da kuɗin da dukiyar amma ya rasa lafiya. Lafiyar nan da zaka iya tashi ka tafi gona, eh kana ganin Allah baka talaka, zaka iya zuwa ka je ka dawo, ka kwanta a kowar gidanka, kai yadda kake so. To wani iya da dukiyar ma ba zai iya ba, ba zai iya ba. Da haka wani malami yake cewa wannan duniya idan ka kalle ta gaba ɗayanta musiba ce. In kana ganin kai talaka ne baka huta ba, to mai kuɗin ma yana nan. Sai ga mutum Allah ba shi kuɗi kuma kwanciyar hankali ba ta samu ba. A gidansa ba zai iya zaman kwana biyu uku bai fito ba, an dame shi, waya, kasuwanci nan, business, menene. In mulkin aka baka shi kenan, har ka shiga cikin rudani, kai tsoro ma kake ka fito, kila kana za a cutar da kai. Haka ne in kake in kalaka duka ta duniya kawai fitila'i ce. Naka haƙuri shine ke maganinta. Allah ya mu cika da imani. Da haka ma ya ce nahmaduhu, muna gode wa Allah, wato nahmaduhu jalla, muna gode masa jalla wanda yake shine ainihin wato mai girma, alal ala, a bisa ni'imomi da ya mana, bihamdi, da yaban man fil ardi, man wanda da yaban man fil ardi, wanda ke ban wato doron ƙasa, wasu ma da kuma ke sama. Ma'ana bai ware komai ba, duk halittun da suke san doron ƙasa da kuma halittun da suke samaniya, tun daga sama ta bakwai har zuwa ƙasa ta bakwai, ka san halitta ce wanda Allah bai san adadinta ba. Kai afwan, ba mu san adadinta ba, sai Allah ya san adadinta. To duk wannan yawan nasu, malai ce na gode wa Allah adadinsu. Duk wanda ya iya furta baki ya gode wa Allah, kamar da Allah ke cewa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, komi face sai iya wa Allah tasbihi. To da haka malai ce to ni ma na gode wa Allah bihamdi, da yaban man fil ardi, wanda ke doran ƙasa, komi ma, wasa ma da wanda ke sammai.
Li'annahu al-mawsufu bil mahamidi. Mala ya ce li'annahu, domin shi Allah subhanahu wata'ala shine al-mawsufu, abin sifantawa, bil mahamidi, da yabe yabe. Shi Allah subhanahu wata'ala shine abin sifantawa da dukkanin yabo. Kowane ne wani Allah ba Allah ba, in za ka yabe shi to lalle wato ba komai ba ne fatihi ka samu ainihin wato abin nan a cikinsa. To amma Allah subhanahu wata'ala shine abin sifantawa da yabo wanda yake mutlaqi.
Allahu akbar. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an kai shi ka samu lada. Shi yasa Annabi yake faɗa a hadisi, duk mutumin da ya zo karatu na sallah, lokacin da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, to Allah zai ce to lalle kan bawa na ya gode mini. Ar-rahmanir rahim, ma'ana dai za ku yi ta hira kai da Ubangiji, kuna munajati, kaza ya ce kaza, in ka gama ya ce kaza, dama aljanna sarki ma na baka ita. To kaga kenan wane ne abin sifata da yabo in ba Allah ba? Ka yi yaban ka samu lada, kai ka samu aljanna. Allahu akbar. Sai ko wanda Allah ya nuna ya ce a yabe shi, shine Muhammadu Rasulullah. Allahu akbar, alaihi salatu wassalam. Mala ya ce rabbu kullu rabbun, Ubangiji kuma shine rabbun, shine Ubangiji, li kulli natiqin, ga dukkanin mai furici. Mu mutane za ga muna magana muna furici, yi aljannu suna magana suna furici, abin nan mala'iku haka. To amma sauran dabbobi wa sai dai kuka, itace fa sai dai kuka. To da haka mala ya ce rabbun, Ubangiji shine Ubangiji, rabbun shine Ubangiji, li kulli natiqin, ga dukkanin mai furici, ma'ana mai buɗe baki iya magana, wa natiqin, da ma kuma wanda yake rabbun li kulli natiqin, mai furici, wa jamidin, da kuma wanda yake sandararre kamar duwatsu, itace. Eh, duwatsu da itace kaga sauran sandararre ne ba sa magana. To da haka mala ya ce in baka san Ubangiji ba, to shine Ubangiji ga dukkan wannan abubuwan. Wa alam, mala ce ka sani ya kai ɗalibi mai neman sani, hadakallah, Allah ya shiryar da kai, bisa daɗi ga katare, dacewa kenan, dukkan abin da ka je nema Allah ya shiryar da kai kuma idatar da kai, shine hadakallah, Allah ya shiryar da kai bisa daɗi da dacewa, katare. Bi annahu, domin shi yadda lamarin yake, fardun alal ibadi, farilla ne wa dole ne ga dukkanin bayi, an yi alamu su san ainihin wato an yi alamu su yi sani, sanin kuma da yaya za iya ina, bil qalbi, har zuciya, su yi sani da zuciyarsu za su yi wannan sani. Ba ana so ba ne baki kaɗai ya furta, har zuciyar kanta ta karɓa. Da haka ma ya fara gabatar da zuciya ma kafin harshe, domin za ka samu wani ya yi imanin amma bakin baki ne, saboda me? Akwai munafikai a zamanin Annabi, munafikai za su ce mun yi imani. Shi yasa Allah ke faɗa cikin Alƙur'ani. Na'am. Da haka mala ya gabatar da zuciya lokacin da zaka san Ubangiji, ka bautata mishi, ka karɓi la ilaha illallah, mala sai fara gabatar da zuciya. Domin mala ba gabatar da zuciya, mala ya ce an yi alamu bil qalbi, ya sani, sanin nan kuma ya fara daga zuciyarsa ta fara karɓa. Saboda me? Allah yana faɗa cikin Qur'ani, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. To haka sifar munafikai suke, da sun gamu da mu'minai, musulmi suka ce mu'min imani mun yadda. To da kamar yi ma zai sama zuciya da fari kenan, imanin wanda bata kai zuciya shi ba, wannan ba imani ba ne. Da haka malaki ta yukhadi'una Allah wal ladina amanu amma wama yukhadi'una illa anfusahum wama yash'urun. To da haka malai ya ce a wa alam, ka sani, hadaka Allah, Allah shiryar da kai, kai mai neman sani, bisa daɗi ga dacewa katari, bi annahu, domin da lamari yake, fardun, farilla ne ko kuma dole ne, alal ibadi, ga bayi ma ga baki ɗaya bayan Ubangiji, an yi alamu su yi sani, bil qalbi, amma da zuciyarsu, wal lisani, sannan kuma da harshe. Zuciya ta fara karɓa bayan harshen ya riga ya furta. Fi halati sirri, a cikin halin ainihin wato a ɓoye ne, wa fil ilani, ko kuma a bayyane ne. Eh, a ɓoye ko kuma a bayyane. To kai imanin wannan da abin da zaka da malam zai karantar da mu a nan, ya zamanto abin yana ainihin wato a zuciyarka da kuma harashenka. Menene malam yake nufi da wannan? Malam ce Allah ilaha, ya sani babu sarki abin bautawa da gaskiya illallahu, sai Allah subhanahu, laisa illallahu, babu shi. Allah ilaha, babu wani Ubangiji abin bautawa da gaskiya, laisa, bai zamanto ba, illallahu, face Allah. Wannan shine abin da malam yake so zuciyarka ta karɓa kai musulmi, sannan harshe, sannan abin da ya kama da wannan. Allahu akbar. Wa kullu shay'in, ka sani komi. Malam ce to wannan malam ya shigo da mu fagen tauhidi. Wannan abin shine idan ya tsaya to mutum ya cika musulmi na ƙwarai.
Idan wannan abubuwan da malam zai zano mana anan ba su tabbata ba ga dukkanin musulmi, to fa bai cika musulmi ba, sai dai musulun musulun. To da haka sai bai taka tsantsan mu kiyaye waɗannan sharuɗan da malam zai gindaya mana don mu kiyaye su, mu kuma yi ƙoƙarin tsabbaka su a zukatanmu sannan kuma a bakunanmu. Malam ya ce ka sani zuciyarka ta karɓa lalle lalle khalisan mukhlisan, da haka annabi yake faɗa a hadisin da ya inganta, man qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan to dakhala aljanna. Duk mutumin da ya ce la ilaha illallah amma zuciyar ta karɓa tare da ya yarda, to Allah da wannan zai shiga aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Mala yace ka san wato wa kullu shay'in hadithun siwahu, ka sani komi komi da ka gani a duniya wannan hadisin faruwar shi akai, siwahu banda Allah subhanahu wata'ala. Idan ka fidda Allah ka ce komi farare ne, komi yin shi akai, komi yin sa akai. Sabanin aqidar wasu daga cikin malamai kamar su Ibn Taymiyyah cikin minhajin shi zaka yana kawo irin wannan subhanallah da abubuwan da ba su da fa'ida. To a taƙaice dai Allah subhanahu wataala shine wanda bai da farko bai da faruwa, balle a ce ga lokacin da ya faru. Amma wani Allah shi ne sa mana cewa kullu shay'in komi hadisin yin sa akai, fararre ne da babu shi, sai wa ba da Allah subhanahu wataala.
Mala yace fa'abidul muhdathi, ka sani mai bautawa abin da yake fararre, masu bautawa gumaka ko wuta ko kuma wasu maraƙi ko abin da ya kama da haka, duk wannan kasan muhdisai ne.
Maraƙi yin sa aka yi da babu shi, kuma su yanka ma a yanka su gani a gaban su a ci, gobe ya aihi wani shikenan khalas, da babu shi yin sa aka yi. In gumki ne, in ma na menene, in ma na zinari, ma na me, da babu shi su saka su aka yi shi. In ma mai mutum yake bauta ko menene ko tsumburbura ce ko mai, da babu ita. To da haka mala yake mana jan hankali dan karka ka shiga cikin wannan harkar. Mala yace fa abidul muhdathi, ka sani mai bautawa fararre gumaka kenan da sauransu, zaka abisu. Mala yace wancananka, ma'ana wannan abin da ke abisun wasa ne, ka rasa abin da zaka yi. Yasa Allah ke faɗa cikin Alƙur'ani, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma al-qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce ya Rasulullah ba su labari, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, da za ku kira su kuma su bauta gumaka, ku kira su ku yi taro ku biya mana buƙata kaza kaza, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kuma, ba su ma san me kuke faɗi balle su karɓa muku. Malai ce kai, Allah ce kai walau sami'u, muƙaddara ma da ma a ce za su ji, kamar masu bauta malakuna kuma kamar haka, Allah ce masu jabu lakum, ba za su karɓa muku ba, ko sun jin ma za su iya karɓa muku. A yi mana ruwa, ku yi mana ruwa, ku yi mana kaza, su muku ba su muku ba. Da haka malai ka mana ainihin wato alama don mu gane. Ya ce fa'abidul muhdasi, ka sani mai bautawa duk abin da yake fararre ne, za ka abisin wancanan ka abin da yake yi ba kai mana face abisin wasa. Iz kulluhum, malai ce domin mi kulluhum, da shi mai bautawar da wanda ake bautawar gunkin ko abin nan kin, dukkan su muftaqirun masu buƙatuwa ne ga Allah subhanahu wataala, wa hadithun kuma fararru ne yin sa akai. To da kai da shi duka yanku akai, me ko na bata hanka lokaci, ka je gurin wanda yi kawai Ubangiji subhanahu wataala. Allahu akbar. Malai ce wallahu, shi kuma Allah nan da nake maka bayanin sa, da'imun dawwamamme ne, ko kuma da'imul wujudi, dawwamamman samosa dawwamammiya ce, batta da farko balle a ƙarshen ta. Da haka Allah ce huwal awwalu wal akhiru wal zahir wal batin. A hadisi annabi fasara wannan, annabi fasara cikin addu'arsa yake cewa huwal awwalu falaysa qabla, anta al awwalu falaysa qablaka shay, wa anta al akhiru falaysa dunaka shay. Allahu akbar. Haka Allah yake. Mala yace wal qidamu shine wal qidam, gabata ta gabaci Allah, kafin sa babu komai. Lam tazal falam yazal, shi ubangiji nan ba zai gushe ba a yadda yake kin wannan, shine samamme kafin komi, shi ya riga komi, kuma shine dawwamamme ba zai kare ba. Don Allah ce kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man alaiha fan, komi zai kare amma Allah yana nan. Da haka mala yace to da'imul wujudi ne shi, dindindin ne, dawwamamman samamme ne wanda bai karewa.
Komai sai dai yi ƙari. Wal qidamu kuma gabatacce ne, kafin sa babu komai, shine gabatacce. Kuma falam yazal, malaci ba zai gushe ba a wannan sifa tasa. Sannan walam yusabiquhu adamun, sai ka koma can ƙasa, shine fa'ilin, adamun shine fa'ilin, sai ka ce rashi. Walam yusabiqu bai gabaci Ubangiji ba. Fassarar dai cewa shine kafin komai kin wannan ma'ana dai lam yusabiquhu walam yusabiquhu adamu, rashi bai gabaci Ubangiji ba. Ka ce da babu shi ba, in ka ce da babu Allah daga baya ne yayi, to wannan imaninka ya fita. Da haka dole kai imani walam yusabiqu adamu, rashi bai gabaci Ubangiji ba, dama yana da. Allahu akbar. To ina ga ana ya kamata mu dakata kenan, karatun kada ya tsayi tun da farko ne wannan. Insha Allah abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.